Akwai matsaloli da muke fama da su na yara matasa, wanda mafi yawa za a ce 'ya'yanmu ne ko ƙannenmu ne. Wasu kuma sai ka ga yaro ya zauna ya ce shi rashin abin yi, ko kuma ya samu ƙalubale na daga iyaye, mahaifiyar shi ta rasu, baban shi ya rasu, bai sami mai kulawa ba, ya kasa tadabburin ƙwaƙwalwar kanshi cewa ƙasar Allah mai yalwa ce. Idan nan ka ga tsanani, ka gurgusa gaba, kuma yadda ka ga Allah ya ba wancan, kai ma fa Allah zai iya baka. Bambancin ku kawai shine shi ya tashi gadan gadan, wancan da kaga ya samu yana nema, kai kuma ka samu gurguwar shawara. Yanzu da za a ce irin yara marasa ji ɗin, wani ya zo ya ga natsuwarka da kamalarka, ya ce mahaifinku Alaramma ne, duk gidanku alarammomi ne, malami, ya ce yana so ya fita daga wannan rayuwa, waɗanne irin shawarwari ne za ka ba shi zuwa ga cimma muradansa?
Akwai wanda tun yana ciki ma, tun yana ciki babansa ya mutu. Uwarsa ta zo ta haife shi. Ya fara rayuwa, ya jajirce yana taimakon mahaifiyarsa. Kamar misali, wani babba daga cikin manyan ƙasar nan ya taɓa ba da labarin cewa shi yadda ya taso bai girma da mahaifinsa ba. A'a, zuwa yake yi ya yi ƙwadugo, ya zo ya yi hidindimin makaranta da sauransu, ya wa mahaifiyarsa, ya jajirce. Amma yanzu yau in za ka lissafa wasu a nan ƙasan, dole za ka sa shi a ciki. To irin waɗannan misalan mutum zai kalla